Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda ka tambaya, sunana dai Ahmad Tijjani Umar, a ainihin haifaffen garin Dawakin Kudu. Matsayi kuma shi a yanzu dai nan garin Dawaki ina da matsayi na kasancewa ta Chief Imam na ita wannan local government baki ɗayanta. Ana so kowane irin hali ɗan adam ya samu kansa, ya danganta wannan abun da cewa Allah haka ya so, haka ya kawo shi, kuma a yi masa kyakkyawan fata da kyakkyawan zato na kasancewa ya zama alkhairi a tattare da mu al'ummar wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Allah ya sa sanadin da ya sa aka ɗaga wannan zaɓen zama wa ƙasar alheri kuma al'ummar ƙasar, kuma ya zama mana ya tabbatar mana da samuwar alkhairi da aminci da nutsuwa a cikin wannan ƙasa. In ka koma wajen ɓangaren matasa ko kuma al'umma, ana sane da cewa dai babu wani abu mafi mahimmanci kamar zaman lafiya a cikin duniya ko kuma a jikinka ko kuma a ƙasarku ko a garinku. Wannan yana abu ne muhimmi, domin an samu wani sahabi ya taɓa tambayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan cewa, "Me zan roƙa?" Sai ya ce, "Roƙi lafiya." Ya kuma tambayarsa, "Me zan sake roƙa a rayuwa?" Ya ce, "Roƙi lafiya." Ya kuma tambayarsa, "Me zan sake roƙa a rayuwa?" Ya ce, "Roƙi lafiya." Karo na huɗu sai ya ce da shi, "Roƙi zaman lafiya kuma." To saboda haka dukkan waɗannan abubuwa da aka sani, ba abin da zai yi idan babu lafiya da zama lafiya. Ci gaba da ɗaukaka da samun arziki da samun dukkan wani abu ba zai yi ba sai da lafiya da zama lafiya. Kuma wannan abu ne da zai iya baka misali kai a karan kanka a yau, a ce ka mallaki billions of dollars, ba ma naira ba. Idan aka wayi gari baka da lafiya, ciwon ya kai ya kawo, sai ka ga ba za ka iya shi ci gaba ba, za ka iya komai da ita ba, kuma za ka so ma ka ce da za a ce ba da ita yau ka samu lafiya ka koma garas, za ka iya ɗauka ka bayar. Sannan ba yadda za a yi a samu nutsuwa da kwanciyar hankali sai ana cikin zaman lafiya. Don haka ya zama wajibi akan al'ummarmu da matasanmu, musamman matasanmu, su yi ƙoƙari su fahimci cewa wannan harkar siyasa harka ce wacce ta zama mana lallai a shiga cikinta, amma za a shiga cikinta ne ta fuskar dacewa, nutsuwa, a samun cikakken nutsuwa da ba da goyon baya ta irin yadda zai zama la darara wala dirara, baka cutar ba, ba a cuce ka ba. Ba daidai ne mutum ya, haramun ne ma mutum ya tafiyar da rayuwarsa ta lahira don gyara duniyar wani. Misali, ka je ka ci mutuncin wani, ko ka daki wani, ko ka kashe wani, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. To waɗannan abubuwa ba za su zama maka alkhairi ba kawai don wani ya samu duniyarsa ta yi masa daɗi, kai ka je ka rusa lahirarka. Duk abin da muke nema dai a nan sararin duniya, fitowa muka yi mu shuka, mu gyara, mu nome, mu ɗebe don mu girbi amfani mai alkhairi, mai kyau, mai kaza kaza in Allah ya kai mu gobe lahira. Wannan kuma ba za su faru ba sai tare da kyawawan ayyuka, tare da samun biyayya ga dokoki na ƙasa da dokoki na addini da dukkan abin da aka shar'anta. Don haka ya zama wajibi ga iyaye su zura ido, su ƙura ido, su ƙura ido a kan 'ya'yansu.
Executive producer of the program, Comrade Ashir N. Sharif. This message is brought to you by the Ambassador Malam Imran Ashir for Atiku Presidential Campaign Organization. Let's get Nigerian working again.